Baki da Gashin Wacce, kashi na bakwai, wallafar Maryam Obam, wanda ni Aunty Mimi nake karantun mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Ganin ya sake ta ya sa ta bar wajen da gudu, inda ta bar shi yana faman soshe kamar mahaukaci. Safina ko da ta shiga cikin gida, ɗaki ta shige inda ta zauna tana wani sauke numfashi. Dan ma Allah ya sa mahaifinta ya bar ɗakin, mama kuma bata ciki, daga duka alama tana bayi, domin bata ganta a tsakar gidan ba. Wani irin sauke ajiyar zuciya take yi mai cike da alaman tashi ta sha jiki. Lokaci ɗaya kuma ta lumshe ido cikin tsoro tare da fargaba. Wani irin hawaye mai zafi yake fita daga idonta. Yanzu shikenan, ta san tunda ya fara mata haka ya fara kenan. Ta san ba zai taɓa barinta ba, domin kullum ta san zai dinga kai mata hari muddin ya samu dama. Kausar washe gari bayan sun tashi bata ga MD ba, za ta iya cewa tunda ya tafi masallaci bata ga ya dawo ba. Toilet ta ƙara shiga ta yi wanka, sannan ta fito ta fara shafa mai tare da turare masu ƙamshin gaske, wanda ta shafa turare wajen kala 10 different color. Wata riga atamfa ta sa a jikinta wacce ta mata kyau sosai, domin babu laifi Kausar tana da kyau, don mace ce wacce za a iya nuna zuwa da ita ko ina, ma'ana ta nuna matsara. Kai tsaye falo ta nufa, amma bata gan shi ba. Ta dai ga abinci akan dining, da haka ta nufi kicin ta ɗauko plate ta fara ci, domin yunwa take ji sosai, ba za ta iya jiran MD ɗin ba. Shi ga MD tun da ya fita masallaci, bayan ya dawo ɗakin shi da ya ware na gidan, ya shiga ya shirya, sannan ya fita ya bar gidan domin zuwa garin Kaduna. Na an yi mishi tallan wani fili babba, kuma an ce babban hanya yake, express, inda aka shaida mishi muddin ya buɗe gidan mai a wajen ba ƙaramin samu za a dinga yi ba sosai. Hakan yasa MD ya shirya tafiya, domin sun yi magana da mai filin akan ya zo da wuri domin zai bar ƙasar. MD ya sauka a garin Kaduna shi da mutanen shi wajen 9 na safiya, inda suka sauka a hotel. Bayan ya kimtsa ya kira mutumin ya faɗa mishi ya zo, a ina zai gan shi. Mutumin ya ce ma MD ya bari ya zo inda ya sauka nan nan. MD ya faɗa mishi. Ko minti 30 ba a yi ba mutumin ya zo, inda suka sadu da MD suka fara tattaunawa akan filin, inda mutumin ya ce su je MD ya ga filin. Haka suka fita inda suka nufi filin. MD ya mamakin girman wajen, nan take ce ma mutumin ya faɗi kuɗin filin. Mutumin faɗa yi MD da yake yana buƙatar wajen, kuma ya hango irin samun da zai yi da wajen, ko ta yi bai yi ba. Nan ya ce a buɗe motar shi da ya zo da shi a ɗauko kuɗi. Hakan ko aka yi, amma mutumin ya ce a'a, ba zai amshi kuɗi ba, su saka mishi a banki. MD ya ce babu damuwa, an sa ma mutumin kuɗin inda filin ya zama mallakin MD. Ranar suka dawo garin Abuja wajen 6 domin sun yi biye-biye. Kai tsaye gidan mom ɗin shi ya nufa, inda suka gaisa, sannan yake tambaya ina Yasmin. Mom ta ce tana ɗakin ta. Tashi yayi tare da nufa ɗakin Yasmin ɗin, inda ya ganta tana danna laptop ɗinta cikin kwanciyar hankali. Ya ce, "Sannu 'yan matan mom." Tashi ta yi tana dariya tare da nufansa ta rungume shi tana faɗin, "Ango, ka sha ƙamshi." Dariya yi sosai sannan ya ce, "'Yan matan mom, ya gida? Sake ni in zauna." Sakin shi ta yi tana dariya tare da faɗin, "Lafiya ƙalau, ina amarya take?" Ya ce, "Tana gida, tun safe da na fita ban koma ba, daga Kaduna nake ma yanzu." Ta ce, "Haba bros, ya kake haka ne? Ai bai kamata ka fita ba, kar ka manta amarya fa aka kawo maka." And why ce ya isa haka, kin san ba na wasa da business ɗina, an duk abin da na ga zai sama min ci gaba zan je in yi. Yasmin ta ce, "Allah ya kyauta, amma dai gaskiya ka rage bros, ya kamata ka yi one week a gida." Ya ce, "Sai ka ce wata mace, ba zan iya ba, mai nema ai baya zama." Ta ce, "Bros, Allah na tuba, mai zaka nema yanzu? Ai Allah ya baka komai na rayuwa, sai dai godiya." Ya ce, "Alhamdulillah, bari in gudu tun kafin ki sa min headache da wannan surutun naki." Fita yi ta bi bayan shi tana faɗin, "Ka tsaya mu yi magana please bros." Ya ce, "No, sai da safe, I'm tired, ba ban da time ɗin magana." Ko da ya nufi falo sallama ya mom ɗin shi ya fita. Duk yanda Yasmin ta so yin magana da MD haka ta haƙura, domin bai tsaya ba yayi gaba. MD kai tsaye gida ya nufa, inda ya ga Kausar a falo zaune tana kallo, jikinta sanye da wata riga daidai cinyarta, gaba ɗaya ƙirjinta sun bayyana a waje. MD wani irin miyau ya haɗiye da idon shi ya sauka akan ƙirjinta da kuma santala santalan cinyoyinta. Kausar duk da tana fushi da shi akan fitan da yayi tun safe, sai yanzu gashi ta kira shi ya ki ɗauka, amma sai ta basar ta nufe shi inda ta yi hugging ɗin shi tare da kai mishi wani peck kiss a goshi, ta ce, "Welcome back my love." MD murmushi tare da ƙara masaita shi ma a jikinsa, ya ce, "Thanks." Lokaci ɗaya kuma ya sake ta ya haura sama domin ya je ya kimtsa.
Da ido ta bi shi cikin mamaki, ta rasa hali irin nashi, domin ita bata taɓa ganin mutum irinsa ba. Wai a ce an kawo maka amarya amma dan ɗaukin nan da zumuɗin nan duk babu. Ba damuwa, mu je zuwa, akwai ranar ƙin dillanci. Auta ce ta shigo gidan lalle ɗin Aliya, wanda ta sa wata doguwar rigar jallabiya mai kyau, ga hannunta ta riƙe iPhone 11. Gaba ɗaya hankalin Aliya ya kan Auta, wacce take wani danna wayar tare da fito da wajen kyamara ɗin domin mutane su gani su tabbatar da iPhone 11 ce a hannunta. Aliya ta ce, "Auta, kin shigo gari, ke ce da iPhone 11? Gaskiya kin hau kin haɗu. Yaushe kika yi iPhone 11?" Auta ta taɓa baki tare da faɗin, "Wallahi jiya aka bani kyauta." Aliya ta saki shewa irin ta 'yan bariki ta ce, "Kai Auta, kina wuta." Auta, "Kai, amma fa wallahi Auta kin burge ni." Auta ta taɓa baki domin ta lura da Aliya tana son mutane masu kuɗi. Wata da ke gefe, wanda tun da Auta ta shigo take ta wani ya musa fuska, ta ce, "Na ga dai iPhone 11 ɗin nan akwai London use, sannan akwai ƙarama, hawa hawa ce." Auta ta yi dariya tare da faɗin, "Ko ma dai miye, ni dai tawa za a kira ta da iPhone 11, sannan ba za a ce mata London use ba ko kofi ba, sai dai a ce mata iPhone 11, sannan ba gindina ba da aka bani wayar ba." Yariya ta tashi tana faɗin, "Durin uwa, ke da wa?" Auta ta ce, "Da duk shege da ta tsargu da ita nake." Yarinya ta ce, "Wallahi in dai ke kin cika riƙaƙƙiyar yar bariki, ki faɗi suna." Auta ta ce, "Ni kam na isa, sai dai bariki kala kala ne, ni nawa barikin ba na buɗe kafa ba ne." Yarinya ta ce, "He he he he, ai gwara barikin buɗe kafa akan wanda kike yi." Auta ta ce, "Me gwara kike, me gwara ki je ki daga kafa wani shege ƙato ya hau kanki ya danne ki? Ai ni kowa ya san bana wannan harkan, gumina nake ci, ban taɓa zuwa na ba da gindi ba, don haka ki kama bakinki, don sanin kanki kin san wace ce Auta, ba ta ɗaukan wargi, amma baki sani ba bari ki ji, Auta ba ta ba da gindi a ci saboda neman kuɗi, business nake yi, in kina son koya ki zo a koya miki, ki bar harkan banza da ba." Ai tuni yarinya ta kamo Auta wacce iPhone ɗinta ta yi ƙasa suka fara dambe. Aliya ta fara faɗin, "Ni dai na shiga uku. Auta, Shamsiya, dan Allah ku bari, me haka?" Ko sauraron Aliya ba su yi ba, sai damben da suke yi. Da ƙyar dai aka samu aka ja Auta, wasu suka ja Shamsiya, nan aka nemi iPhone 11 aka rasa, an rasa wa ya ɗauka. Na Auta ta ƙara ta da hankali akan wallahi sai an fito mata da waya, amma kowace tana faɗin ita fa bata ɗauka ba. Fita Auta ta yi ta bar gidan, jim kaɗan sai ga ta da police, 'yan sanda mota ɗaya, inda suka shigo gidan. Lalle ɗin nan aka ce su fito da wayar, amma shiru. Auta ta ce a kama matan duka sai sun fito mata da waya. Ɗaya daga cikin police ɗin ya ce kar ta damu, ba sai an kama kowa ba, kwalin wayar nan na nan ko? Auta ta ce eh. Ya ce to ta zo gidan sauƙi, za mu kawo miki duk wacce ta ɗauka, ai yanzu an daina satan waya. Auta ta ce shikenan. Inda ta sa aka kama Shamsiya suka yi station. Na Auta ta ba da statement inda aka ba ma Shamsiya rashin gaskiya tare da rufe ta a bayan kanta. Aliya kam gaba ɗaya sai faman faɗi take, "Wallahi zan daina wannan sana'ar, domin ina zaman zamana ba za a zo a yi kisa a cikin gidana ba." Dai sauran waɗanda suke gidan suka yi ta bata haƙuri akan ta yi haƙuri. Salama Hajiya Amina ne yasa Aliya faɗin, "Sanin da zuwa, Hajiya Amina." Hajiya Amina ta ce, "Lafiya? Na ga gidan kamar an hargitse." Na Aliya ta fara bata labarin abin da ya faru. Hajiya Amina ta ce, "Ai ni zuwa na nan gidan akan Auta ɗin ne, domin ina son ganin ta." Aliya ta ce, "To yanzu dai suna station." Muryar Auta suka ji tana faɗin tana dai station domin Hajiya Amina ta ce, "Auta uwar rigima, yau dai gani na zo domin ina son ki zo mu je mu yi magana." Auta ta ce, "To Hajiya," tare da kallon matan da ke zaune ta ce, "Wallahi duk wacce ta ɗaukan min waya ta ban tun kafin a zo a zaƙulo ta." Hajiya Amina ta ce, "Auta, zan siya miki wata, ke dai ki zo mu je." Auta ta kalli Hajiya Amina cikin mamaki ta ce, "iPhone 11 ne fa." Hajiya Jamila ta ce, "Eh, zan siya miki, ba 500,000 ba ce, zan siya miki." Nan matan gidan suka saki shewa suna faɗin, "Kin yi sa'a Auta, gashi Shamsiya ta miki hasada, an sace waccan, gashi yanzu zaki wata." Hajiya Amina jan hannun Auta ta yi suka fita, inda suka yi motar ta kiran Furado suka shiga ciki, direba ya ja. To masu sauraron mu, sai mu ce mu je zuwa mu ji mai Hajiya Amina take son faɗa ma Auta. Duka biyo mu cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Mun gode.